Kasuwar sayar da kayayyakin amfanin waya ne lamba ɗaya a yankina. Shi yasa duk lokacin da na taho sarin kaya, a kayayyakin Towa Power kaɗai nake gama sari na.
Kwarai da gaske, da kayan Towa Power kaɗai nika iya samun abokanan kasuwanci na farin ciki.
Ai ni tuni na daina amfani da wani abu idan ba na Towa Power ba. Saboda kafin na fara amfani da Towa Power, a kwana 3 sai in ci caja guda 5, amma yanzu ka ganta shekara 5 kenan. Ba dai in sai caja ba.
Kwarai da gaske, muna samar muku da kayayyakin Towa Power ne ta hanyar ƙwarewa daga ingantacciyar masarrafar da ke ƙasar China.
Bayan ratsa jihohi da kayayyakinmu na Towa Power suka yi a nan gida Najeriya, wanda muke da babban ofis ɗinmu number 123456 a Wint Market da ke garin Bauchi.
Mun samu nasarar sake buɗe muku katafaren shagonmu a wannan babbar kasuwar Civil Ultra Modern Market Kano, shop number 19.
Sannan muna da shagon lamba 3 Boro House Bata wanda ke birnin Kano ga masu tsarin nau'in ko irin kaya na amfanin waya. Tun daga Nijar Republic, Maradi, Yamai, Agadas da Magaran, har da ma nan gida Najeriya. Kai tsaye za ku iya kira mu da wannan lambobin kamar haka.
Kayan Towa Power
su ne kaya mafi inganci.
Daga kamfanin Ramaniya Communication.
A yi kasuwanci cikin aminci.
Ajiye bindigan ka ƙasa.
Ke a garin nan kike? Wani anguwa? To maza bi nan wurin ki shige ki da yi sauri. Tafi ruga da gudu ki tafi. Kar ki tsaya.
Tunda da yanzu mun gane inda Alhaji Isa yake da kuma inda yaron sai ya garkuwa da wata a yanzu. Raba kanmu za mu yi kashi biyu. Speto Bala da kai da Sajan Hafiz za ku je inda Alhaji Isa yake. Ni kuma zan je inda yaron sa yayi garkuwa da wata baiwa Allah. Alhaji Isa. Alhaji Isa. Kai.
Wanda yake farautar Dini har ya kashe shi, dole ne next target ɗinsa Alhaji Isa ne.
Alhaji, you are under arrest.
Ban gane I am under arrest ba. Waye ba ku dama har da ku yi arrestin nawa?
Alhaji, baka da ikon magana a nan, ka bari ya kaje police station.
Hello, ranki daɗe.
Kuna ina?
Muna wajen da Alhaji Isa yake, har mun kama shi ma.
To masha Allah, ku tsaya a gurin, kar ku je ko ina, ku jira ni, gani nan zuwa. Domin yanzu na zo na da yaron nasa, an riga an kashe shi. Ku jira ni fa kamar yadda na baku oda, ku jira ni.
An kashe Dini kuma? Amma wane yake aikata irin wannan kashe-kashen ne kan?
Wannan shine abin da ni ma ban sani ba. Don haka, ku kula da kanku sosai kuma ku lura da Alhaji Isa. Gani nan zuwa gurin yanzu yanzu nan kamar da na gaya muku.
Alhaji Isa, zamanka a gurinmu shine zaman lafiyanka. Domin yanzu haka an kashe yaronka Dini.
An kashe Dini kuma? Garin yaya?
Wanda kuke magana da shi akan garkuwa da Zi.
What? Alhaji? Dama ka kawo ni nan don ka yi kidnapping ɗina?
Karki yarda. Daman kin san hukuma, mu masu kuɗi akwai tsama tsakaninmu da su.
Ban gane ba. Tsama wani iri, kamar yaya?
Malam, waye kai? Kuma menene ya kawo ka nan gurin? Oh, na so ma na gane ka. Karo biyu kenan ana kisan kai a guri, ba a sanin waye wannan kisan kai, kuma ina ganin ka a gurin.
ASP Hanifa. Yanzu dai kina zargina da kisan kai kenan ko? Idan na fahimce ki.
Eh, ƙwarai kuwa. Kana ɗaya daga cikin mutumin da muke zargi Me mana kashe-kashe a wannan jihar tamu. Abu ɗaya ne zai iya sani na ƙyale ka idan na sa aka caje min kai sama da ƙasa in har ba a samu wani makami a jikinka ba. Ina so caje min shi sama da ƙasa, caje min shi sosai. Na ce ka caje min shi mana!
Ranki daɗe, ba komai a jikinsa.
Ka tabbata ba komai a jikinsa?
Yes ma.
Yanzu tunda kin sa an caje ni ba samu komai ba. Ina iya tafiya ko?
Za ka iya tafiya. Amma ina so ka sani, duk ran da na ƙara cin karo da kai a inda aka yi kisan kai, to lallai kuwa a ranar babu makawa sai na tafi da kai ofis.
Wannan kuma har sai idan kin samu evidence ɗin da zai saki tafi da ni kenan. Idan ko baki samu wani shaidan ko makami ko wani abu a jikina ba, ba inda kika iya da ni, haka zaki bar ni. Ko wannan siyan da kika na siya na bari kika caje ni, ba ban san me nake ba ne. Kawai kin ci darajar wannan uniform ɗin ne da kike sawa, shi yasa ne respecting ɗinki na bari aka caje ni.
Malam, me kake takama da shi ne? Haka kake gaya min magana irin wannan?
Ina ga zaki tambayi wannan sajin ɗin, zai faɗa miki ko ni waye. Na barki lafiya.
Kai Kofin Sunday ya ce in tambaye ka, za ka bani labarin waye shi? Waye ne shi wannan ɗin?
Ai wannan da kike kallo shine ASP Adam wanda ya bar aiki da kansa. Shine wanda DPO ya baki labari.
Kwarai da gaske. Shi ne wannan?
Yes ma.
Yanzu ka ɗauki wayanka ka kira mana ambulance za su ɗauki gawan wannan Isa ɗin.
Demba, tun jiya ina kiran lambar Alhaji Isa, wayarsa a kashe.
To mai gida, ai ka san halin mutumin nan. Yanzu haka ina tunanin ɗan wayannan kuɗaɗen da ka bashi shine ya je ya kama hotel ya kwanciyarsa a ciki ya kashe wayarsa.
Sunana ASP Anifa. Alhaji, ina so in maka wasu 'yan tambayoyi tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Ban fahimce ki ba.
Alhaji Zanna, na kira ka ne na sanar da kai mutuwan ɗaya daga cikin yaranka, Alhaji Isa.
What? Alhaji Isa ya mutu?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, wannan cibiya na Mai Sauƙi Herbal Center sun sake zuwa muku da ingantattun magunguna. Mu ƙa'idan ba da maganinmu mukan karɓi rabin kuɗi ne, lokacin da mutum ya warke sai ya ba da rabin kuɗi. Na farko dai muna da wannan, shine muke kira da Menasibi. Menasibi magani ne da aka inganta shi ƙwarai da gaske, musamman wanda sanyi ya jima ya yi musu chronic. Akwai alamomin sanyi wanda in yayi chronic yakan nuna. Na farko yana sa ƙaiƙayin gaba, na biyu yana sa zuban farin ruwa, na uku yana sa ƙarancin sha'awa. Ga mata yana sa musu ƙaiƙayi ko fesowar ƙuraje, maza kuma yana sa musu ƙanƙancewar gaba da sauran matsaloli. Sannan wanda suke fama da matsala na istimna'i suna amfani da wannan maganin. Yauwa, akwai wannan Mai Nasibi. Wannan magani Mai Nasibi magani ne na basir, wanda basir suke da basir mai tsiro ko basir mai kumbura ciki.
Da sauran matsaloli da basir suke haifarwa. Sannan kamar yadda kuke gani gashi nan muna ba da sarinsa a masu shaguna a duk inda kake za mu tura ma nasara. Sannan akwai magani na mata zumallaka, zuma ne na mata, shi ma muna ba da sarinsa a duk inda kake. Sannan kamar masu buƙatar magunguna na mata na ƙara ni'ima da sauransu, akwai maganin sanyi wanda za a baki sai kin fara amfani da shi sannan ki amfani da wannan maganin matan. Sakamakon inda sanyi a jikinki ba lalle wannan maganin ya miki aiki yadda kike so ba. Ina masu fama da hawan jini ko ciwon siga ko ciwon ƙoda ko da yayi chronic, muna ba da taimako a wannan ɓangare, kuma da yardar Allah in an yi amfani da maganin za a samu dace bi iznillahi. Ina masu fama da ciwon typhoid da malaria, wanda typhoid ya musu chronic typhoid ko da ya kama hanjin mutum, muna ba da taimako kuma da yardar Allah ana samun nasara a kai.
Ina 'yan uwana mata, kuma ba mu bar ku a baya ba. Ina mata masu fama da ciwon ciki da ciwon mara da rikicewar al'ada. Wannan magani namu Shajaratul Maryam, idan har kin yi amfani da shi za a samu waraka da yardan Allah.
Muna ba da taimako akan wanda suke da matsala na jinnu, muna raba mutum da cuta na jinnu, aljani ko na gado ne muna raba mutum da shi, da yardar Allah zai rabu da shi. Sannan kuma ina matan da suke yawan samun matsala da mazajensu ko yawan fushi da sauransu da sauran abubuwa da aljanu suke sawa. Muna da na ruwa, wannan shine muke kira da remedy. Sannan akwai buƙur jinne, akwai shafi da muke bayarwa. Mata waɗanda za a sa musu ranar aure sai abin ya zo dab ka ji ana ta ɗagawa. Wani lokuta aljanu suna kawo irin wannan matsaloli da yawa a tsakanin ma'aurata da kuma 'yan mata. Akwai aljani wanda yake hana mace aure da sauransu. So muna raba mace da aljani ko namiji, duk wanda yake da matsala na cuta na jinnu ya tuntuɓe mu, da yardar Allah insha Allahu za a samu nasara.
Muna nan mu da Lawal kasuwan waya kusa da mahautar a nan cikin garin Bauchi. Ga wanda suke wajen Bauchi ko kuma nesa da mu, ga nambobin wayanmu kamar haka, za ku iya tuntuɓa ko ta WhatsApp. Mun gode.
Me ya muku kuka kashe shi? A wani dalili?
Ba jami'an tsaro ba ne suka kashe shi ba, kuma har yanzu ba mu san waye ya kashe shi ba. Wannan dalilin ne ma ya sa na kira ka domin ne maka wasu tambayoyi. Ina so ka faɗa min gaskiya Alhaji. Wa ke bibiyanka kuma yake so ya ga bayanka?
Gaskiya ni ban san wanda yake bibiya na zai kashe ni ba. Ban sani ba.
Amma dai ya kamata ka sani Alhaji, domin a cikin kwanakin nan an kashe yaranka sama da mutum biyu. Alhaji, dole ne ka zurfafa tunaninka domin mu kawo ƙarshen wannan kashe-kashen da ake wa yaranka. Alhaji, ina so ka sani idan har baka ba hukumar 'yan sanda haɗin kai ba, to lallai kuwa wannan mutumin da yake muku ɗauki ɗaya a cikin yaranka, wata rana ƙarshen ka zai kawo.
Ok, ba wani ba ne illa ASP Adam Ciroma, tsohon ɗan sanda.
Adam Ciroma? Amma dai wani anzari ba gudu ba. Ko za ka iya gaya min dalilin da yake so ya ga bayanka da kai da yaranka?
ASP Hanifa. Magana tana da tsawo. Zan kira ki sannan mu yi magana.
To shi kenan Alhaji, ba damuwa.
Demba. An kashe Alhaji Isa.
What? Alhaji Isa ya mutu.
Garba, ina ne ka kawo ni nan haka? Na ji ɗan wani iska ne mai daɗi yana duka na.
Allah sarki. A wannan shine Shagali Park kenan. Na daɗe ina zuwa wannan park ɗin.
Ok, na gane wajen. Ai ɗan uwana Habib lokacin yana raye yana kawo ni wajen.
Ok, Allah sarki. Yanzu dai kin ga me zan sa a kawo miki? Me zaki ci ko me zaki sha?
Ice cream kawai.
Ice cream? Ice cream kawai? Ba za ki ci ɗan naman nan ko ɗan kaza ba?
Shi kawai ya isa.
A to ni kuma gaskiya kin ga dole sai na siya boga na ci. Sannan ita Nafisa kuma sarkin gida, ita ma siya mata shawarma, haɗa mata da ice cream ɗin da bogan, duk sai a kai mata.
Gaskiya mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan, bari in kira. Ina waiter?
Good morning, ma.
Morning, Sergeant Hafiz. Ina assignment ɗin da na baka?
Na yi nasarar gano inda ASP Adam yake zama. Amma na tambayi wani mai shago da ke wajen, ya ce mun a nan gidan ASP Adam yake. Sai dai bai cika zama ba. Domin ba sa gane lokacin da yake fita da lokacin da yake dawowa. Sannan kuma na bibiye shi na gane wajen wata makauniya yake zuwa.
Makauniya?
Yes, ma.
Good job, Sergeant Hafiz. Za ka iya tafiya, amma ina so ka bar wayanka a kunne domin anytime zan iya kiranka.
Okay, ma.
Ke kira.
Hasina!
Zan kira ka. Mummy tana kira na. Zan kira, zan kira.
Zargin da muke wa Malam Bash yau ya tabbata ƙwalo-ƙwalo, na kama shi hannu dumu-dumu yana ƙoƙarin lalata tarbiyyar ɗaliba.
Besti, jiya ka hau TikTok kuwa?
Ni na hau TikTok kuwa. Na ga wannan 'yar South African tana live video kusan sintir na ganta.
Jahila ba na mata wuci. Wannan ita ce abin da na fi kewa idan na koma makaranta.
Yaya haka?
Kina da babban waya kuma kina bai kace wata 'yar ƙauye. In Allah yadda sai na yi arziki da ke besti.
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati.
Ke da gani ke munafuka ne.
Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.